Ya ku ‘yan uwa muminai, ya zama wajibi mu ji tsoron Allah maɗaukakin sarki kuma mu kiyaye shi matuƙar tsananin kiyayewa, mu kula kar mu butulce wa ni'imomi da ya mana, domin idan muka butulce wa ni'imomin da Allah ya mana, to abin da zai biyo baya ba daɗi. Mun fara butulcewar ko mun fara tsintar kanmu a cikin irin yanayin da ba mu yi tsammanin za mu samu kanmu a ciki ba. Har yanzu muna da isasshen lokaci na mu koma ga Allah madaukakin sarki, mu roƙi gafararsa, mu roƙi yafiyansa, ya gafarta mana, ya yafe mana, sannan mu gode ma ni'imarsa. A wannan ƙasa tamu da wannan yanki namu na arewa, muna da duk irin abin da Allah yake baiwa wata al'umma na ni'ima. Mu gode masa akan wannan, kar mu butulce, kar wani yanayi da abin da muka aikata ya jawo mana muka fada ya sa mu kuma mu koma mu butulce wa Allah, sai abin ya ƙaru sama da ya ragu ko a samu ƙarewarsa. Ya ku ƴan uwa muminai, mu duba ƙasashe maƙota, suna da ire-iren waɗannan ni'imomin. Wasu ni'imomin ma da Allah ya ba su ya fi namu a tsawon sama da shekara 20, amma yanzu sun zama tarihi, sun zama abin buga misali, sun zama abin a kalle su, a ji yanayin da suke a baya, a kalli halin da suke ciki a yau, sannan a jajanta musu kuma a ɗauki izina da wa'azi kar mu yi abin da suka yi. Babban abin da suka riƙa yi butulcewa shugabanni ne. Shugaba koya yake, in ka butulce mishi, galibi abin da ke biyo baya ya fi haka muni. Ya ku ƴan uwa, kar wani ya zo ya mana kururuwar shedan ko ya ziga mu ko ya tunzura mu a ce wai shugabannin nan da ake shirin rantsarwa a wannan wata mu tada zanga-zanga, a tada tarzoma da hayaniya, a yamutsa ƙasar. Kada a yarda a ce an rantsar da su. Idan har ba a rantsar da su ba, to abin da zai biyo baya, za a kafa hukuma ce ta gwamnatin riƙon ƙwarya, kuma daga wannan lokacin to mun shiga uku, mun lalace. Allah ka tsare mu, kar Allah ya nuna mana wannan bala'i. Ya ku ƴan uwa, ƙasar mu Najeriya da yankin mu na arewa, Allah ya zuba mana ni'imomi masu yawa. Idan Allah ya yi mana tsawon rai, a kudubobi na gaba za mu tsakura wasu daga cikinsu in Allah ya so ya yarda, sannan mu buga misali da wasu ƙasashe makota da irin yanayi da halin da suke ciki a baya da kuma yadda suka tsinci kawunansu a yau. Ya Allah, muna roƙonka da sunayenka kyawawa da sifofinka maɗaukaka, ka azurta mu gode ma ni'imarka. Ya Allah, ya Allah, ka tsare mu butulce maka. Ya Allah, ka taimake mu mu bi ka. Ya Allah, ka kare mu barin saba maka.